Samu ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi lahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin mu. Lukman, Lukman.
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad, kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Cakwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Amin Iman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai min tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anya, anya ne ku halaliya gidanmu ne? Gidanmu ba gidan malamai ne. Ta ya zan bijirewa karɓar nasiha ga al'amura na addini?
Lukman, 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 Lukman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gata.
Me isa nake da kulafici? Me isa nake da kulafici da san zuciya kuma da san kuɗi?
Kai dai roƙi layinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, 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 Lukman.
Ai ban tsammaci zuwanka Kano a wannan lokacin ba.
Duk da wayar da na yi maka?
Eh, kuma fa haka ne. Ita kanta za ta sa. Ya Port Harcourt din?
Lafiya ƙalau wallahi, ya Kano?
Kai, Kano ga mu a cikinta.
To masha Allah. Wato ka san tunda na samu labarin ka fito daga prison, shine na ce to bara na yi sauri na zo na same ka. Domin akwai wani kamfani da muke yin magana da su na jarida sabo da aka buɗe.
Allah sarki.
Yawa muna nan mun yi magana da su akan za ka yi aiki da su.
Allah sarki. Wani kamfani ne?
Sabo ne aka buɗe shi gaskiya. Baka san shi ba, amma muna magana da manajan, sai dai ka yi haƙuri saboda albashin ba zai zama wani mai yawa ba saboda sabo ne.
Ai kaɗan ɗin shine mai yawa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Wallahi yanzu muna kan magana da manajan, dan yanzu haka wurin shi zan je, idan mun kammala magana da shi zaka ji ne.
Kai, godiya nake sosai. Amma wannan shigar da kai haka ai gaba ɗaya ka koma ɗan Port Harcourt ɗin.
To zafi fa, wannan zafin da ake yi in dai ba da ɗan guntu guntun kayan nan ba, ai mutum ba zai.
A to ai ina gani is better a ce na je na yi drop naka gida ko sai ka ɗauki mota saboda wannan rana.
Saboda layin naku ne ya ɓace min, na yi fakin tun daga nesa.
Allah ya ka zama ai exercise ɗin ya isa haka.
Kai, ai wannan ba exercise ba ne.
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, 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 Lukman.
Salamu alaikum. A'a, Alai Sadiq. Ku yi haƙuri fa, na jima. Alai Sadiq, lafiya lau. Alhamdulillah.
Na gajiya.
To ya garin?
Wannan shine document ɗin da muka yi waya da kai akai.
Shine wannan? To ai babu matsala insha Allah. Kamar dai yadda muka yi da kai a waya, yanzu ma shi zan jaddada maka. Har yanzu dai ina sauraron approval ne daga GM insha Allah.
Kaman haka na gaya maka.
Yawa, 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 yawa. Ai kamar an ɗauka insha Allah.
To godiya nake, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
A ba ku. To na gode. To na gode. Sai mun yi waya. Ka lafiya. Madalla. Sai mun yi waya insha Allah. Sai mun yi waya. Madalla.
Ka ji yadda muka yi da manajan. Na tabbatar kuma ba matsalar kamar yadda ya faɗa din.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Yanzu approval ɗin GM ɗin muke jira, shikenan.
Wannan ai jiran ba wani matsala ba ne, tunda dai za a samu. Jira ba komai ba ne.
Amma kaga idan ka samu wannan aikin, ai na tabbatar za ka ɗan rage ta.
Sosai ma kuwa.
Kaga ka huta da zaman gida kenan.
Ni kaina zaman yana ci min tuwo a ƙwarya.
Ai ba shi da amfani zaman gida. Musamman yadda kake zuwa ka jibge wa Aisha a gida, ai kaga abin akwai damuwa.
Wallahi tallahi ni kaina zaman gidan ne yana ci min tuwo a ƙwarya. Wallahi zaman gidan ne yana ci min tuwo a ƙwarya.
Ai dole, tunda kai mutum ne wanda ka saba kujuba kujuba kana harkokinka, kuma wani yanayi ya juya a ce ka dawo gida ka zauna, ai dole a shiga wani yanayi mara daɗi.
Wallahi tallahi abin ne na ƙona mu rai, ba za ka gane yadda abin ne yake ƙona mu rai.
In Allah ya yarda komai ya zo ƙarshe, sai mu ci gaba da addu'a Allah ya sa mu dace da
Kankantar laifi dan uwa kar da ka raina shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin mu.
Sadman! To ya ne, ka ce haka shigo.
Wallahi Allah.
Na yi matuƙar farin cikin da za mu koma mu je mu samu wannan mutumin.
To gaskiya na ji daɗi yadda kake jin abun a cikin zuciyarka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne mutumina. Kaga na san kana jin abun a ranka.
Ah, sosai ma kuwa. Sadman!
Alhamdulillah.
Ai ina jin kira na ce to bara mu yi rashin.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To Sadiq, aiki da ya samu.
To masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma sai dai aikin casual ne.
Da ya ba matsala.
Idan ya yi wata 3 za a mai da shi permanent.
Ha, komai wallahi.
Ha, ba matsala ai zai iya yi ai.
Kawai dai sai albashin nasa ɗan kaɗan ne. Bai fi naira 25,000 ba.
Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai.
Ba damuwa, ba damuwa insha Allah. Bara mu je sai ka ji daga gare mu ba. To na gode ƙwarai da gaske, na gode.
Yawwa, sai an jima. Sadiq, a gaskiya fi sabilillahi wannan effort ɗin da ka samu ba zan manta da shi ba. Ka yi min ƙoƙari sosai a wajen neman aiki. Hasali ma wannan ba role ɗin aboki kaɗai kai playing ba, role ɗin iyaye kai. Dan duk duniya ba mutumin da zai so ya ga cewa ka samu aiki cikin rufin asiri da ya wuce iyayenka. To gaskiya na yi matuƙar farin ciki kuma na gode. Wato gaskiya Sadiq, abin da yake faruwa, I have to be frank, gaya ma gaskiya. Fi sabilillahi ba zan iya yin aikin naira 25,000 because the money is too meager, is too meager. Expenses ɗin da suke kaina da na Aisha da na sauran 'yan uwa da ba a rasa ba da na makwabta, ka san yadda yanayin rayuwa. Gaskiya fi sabilillah naira 25,000 ta yi min kaɗan. Gaskiya fi sabilillahi shi ne magana ta gaskiya.
Malam Lukman kenan. To yanzu da ba za ka yi aikin 25,000 ba a wata, yanzu na dubu nawa kake yi? Ko na 1,000 fa ba ka yi, zaman banza fa kake yi ba. Kana zaune ne fa babu abin da kake yi. Me yasa za ka raina 25,000? Ai ban ɗauka za ka yi irin wannan tunanin ba. Ya za a yi a ce kai fa ba fa abin da kake taimakawa gidanka da shi. Sai ka samu wani aiki na 25,000 at least, ko omo da wani abu ke siya musu a watan kana shiga da shi, ko kayan miya, ai ka yi wani abu. Amma ya za ka sa wa zuciyarka wai wani ba zai yi kaza ba sai yana da kaza, sai yana da kaza? Ai wannan ba tunani ba ne, ba dalili ba ne.
A'a, ba fa rainawa ne ba, ba fa rainawa ne ba. Ina so ka gane wani abu. A ita sunna ta rayuwa yadda take zuwa. Yanzu idan bana aiki zaka gani matsaloli na rayuwa ba za a zo a ɗora min ba a ce ni zan yi shoulder. Amma once na fara yin aiki aka ce naira 25,000 nake ɗauka, all eyes will be on me. Ina gani matsala ta gida za ta ƙaru, ta abokanai, ta ƴan uwa, da ta iyaye ma gaba. To wani lokacin gudun da ba za ka kai ba ma kwanciya ta fi shi. Wallahi tallahi. Ni fa ba wai na raina ba ne ba, amma dai gaskiya naira 25,000 har ga Allah, Allah ya gani, gaskiya ba za ta ishe ni ba.
Ba ta ishe ni ba.
Kar fa ka manta fa kai mutum ne fa mai iyali kuma kana da ƴa ma. And still kana tunanin wai kai ba za ka yi aikin 25,000 ba wai saboda kar wani ya kawo maka complaint ko wani abu. A tunaninka wannan shine hujja?
Yanzu ₦25,000 da mai kasa data.
Kenan sai ka ci gaba da siyan datar da zaman banzan da kake yi. 25,000 ba zai isa ka sayi data ka yi yadda kake ganin ya yi maka. Fine.
Ai ko pampers ma ba za ta. Kana ji ba wai na.
Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu.
To yanzu Lukman, ka ce ba za ka iya yin wannan aikin ba, salarin ya maka kaɗan.
Har ga Allah wannan kuɗin yayi kaɗan gaskiya. Har ga Allah.
Haka ne, ni ma na yi tunanin hakan. Amma yanzu kai mai plan ɗinka?
Wallahi ba ni da wani plan for now, amma akwai abubuwa da yawa wanda kuma duk they need capital.
To why not ba za ka yi online magazine ba tunda kana da experience a kai?
Yes, it's an idea. Amma online magazine abu ne wanda yake buƙatar capital. Ba za ka yi shi kawai kai tsaye ba ka ce za ka ga result.
Eh to amma Lukman, ai in ka samu ɗan wani abu ba sai complete kuɗin da zai yi abun ba. In ka samu a hankali ai business ɗin sai ya raini abun har ka samu isasshen jari, ko ba haka ba? Ni ba ni da isasshen cash a hannuna. Ga wannan ka shiga da shi gida saboda family, sai ka tura min account ɗinka sai in ga me zan yi.
Kai, gaskiya na gode, na ji daɗi sosai.
A'a, ba damuwa. Ba damuwa.
You are such a wonderful friend. Na gode.
Gaskiya ne, sai ka fara.
Kai, gaskiya na gode. Na gode sosai. Ni dai na san kowane bawa akwai tashi jarrabawar, kuma akwai tashi ƙaddarar. Me yasa ban karɓi ƙaddarata ba?
Lukman, Lukman, Lukman.
My dear, tunda har ka fito daga prison ɗin nan, don Allah ina roƙonka, ka kiyaye duk wani abin da zai kawo mana tashin hankali a gidan nan, ko fitina, don Allah. Ka dai san ina son ka, kuma na san kai mai gaskiya ne. Shi yasa na jira ka har tsawon shekara 6. Ba inda na je, ina nan gidan ina jiran ka, kuma ina taimaka addu'a. Amma ka san abin da ba zan iya yafewa ba? Kisa, cin amana, da yin duk wani abin da zai ja ma jama'a matsala. Ba zan yafe ba. Ba na so ka sa kanka cikin wani damuwa, ko ka sa kanka cikin wani rigima. Don Allah, kar ka damu. I will take care of this house. Duk wani ɗawainiyar gidan nan zan yi maka. Har sanda Allah ya baka aikin yi. I'll try my best. I'll support you.
Na gode Aisha. Allah Ubangiji ya miki albarka. Ya saka miki da alkhairi. Tabbas kin nuna mun ƙauna. Allah ya miki albarka. Na gode. Kuma insha Allah zan zamanto mai kiyayewa a dukkan wani abu da ya shafi wani. Ba zan baki kunya ba. Allah ya saka da alkhairi.
Ka yi min alƙawari?
Tabbas na ɗauka miki.
Ina ka je ne ina ta kiran wayanka baka ɗauka ba? Hope all is well.
Lafiya, babu wanda ya zo nema na?
A'a, babu. To ka zo na in kawo maka abinci ka ci.
Oh, I'm okay. Na ƙoshi wallahi.
But you requested that I cook tuwon shinkafa for you for dinner. Kuma ka san irin ɓatan lokacin da ake yi kafin a sarrafa su. Amma idan haka adalci ne, na gode.
Yeah, I have bad stomach. I took ice cream ya lalata min ciki. Yanzu ban sha'awar komai. Just leave it, gobe sai ki mun dumame da shi sai in ci. Take it tomorrow.
Duk abin da ka zaba daidai ne. Amma ka tuna cewa adalci na tasiri ne inda yakana da kawaici suke da gurbi. Inda ka san ba za ka ci abincin nan ba, da baka wahal da ni ba. Amma na gode.
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba.
Yes, Corporal.
Yes, sir.
Ina so za ka haɗa mu mutum biyu ko mutum ɗaya da kai ku zama ku biyu. Wasu ba dai. Don ina so za mu je gidan Alhaji Hashim ɗin nan. Baban wannan yarinyar, baban Zara, za mu je gidansa. Za mu zauna da matarsa Hajiya. Akwai abubuwan da nake ganin za mu tattauna da ita kuma which is very important, abubuwan da za mu tattauna yana da muhimmanci. Don haka it should be standby. Mutum biyu, in kana da ayyuka much busy, ka haɗa mun mutum biyu. If you are free, sai mu tafi da kai da anyone other person. In kana da aiki, mutum biyu kawai za ka ajiye mun standby. Ko masu waye, in na fito kawai zan tafi da su.
An gama, sir. Thank you, sir.
Dokan kantar laifi dan uwa kar da ka raina shi, wata ran shi zai zamto babba.
Alhaji, abin nan abin ya faru, ya aka yi baka kira hukuma ba?
Ya zan yi? Eh, sun mutanen nan sun ce idan kar in sake in gaya wata hukuma. Sun ce idan na gaya hukuma kashe ta za su yi. Eh, inspector, ina gaya muku abin nan kamar ba kwa gane, yarinyar nan ita ke nan fa ƴata ɗaya tilo. Saboda haka dole ne in yi dukkanin wani mataki da dukkanin wata doka da aka shimfiɗa min dangane na ce rayuwata.
Amma fa Alhaji, ina so ka sani tun da ka sama ta al'arshi, Ubangiji Allah ya riga ya tsara duk abin da zai faru ga yarka. Kuma kar ka manta da cewa ranta yana hannun mahaliccinmu wanda ya halicci mu baki ɗaya. Kuma Alhaji, ina so ka sani ko da za a ba ta tsaron duniyan nan gabaki ɗaya a ce ita ke tsaro, idan har hakan za ta faru, idan har hakan za ta faru, to fa lallai ne sai mai faruwa ta faru a kanta.
Gaskiya ne, malamai suna ta gaya mana dama.
Irin wannan barazanan ita ce mafiya yawan 'yan kidnapping suke yi don ansa kuɗi a hannun al'umma irinku. Yanzu ina ganin abu na gaba da muka yi shine mun saka checkpoint a wurare daban-daban a faɗin garin nan. Sa'ilin nan mun yi ƙoƙari domin gano inda take. Sa'ilin nan mun sa number ta a tracking saboda mu gano actual location ɗin da take. Wannan shine abin da muka yi.
Yauwa, don Allah, inspector, don Allah a matsa ƙaimi.
Ba matsala.
Don Allah a matsa ƙaimi.
Ba matsala. Allah ya da.
Allah ya ba ku sa'a. Allah ya ba ku sa'a.
Alhaji, na gode, zan koma.
Na gode, na gode.
Allah huta gajiya. Allah huta gajiya.
To masha Allah.
Sai mun yi waya dai. Za mu yi abin da yake.
Insha Allah. Na gode. Na gode. Masha Allah.
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, Lukman.
Ina so ka bani kin motanka.
Ban fahimce ki ba. Me kike nufi?
Ina so in kai ma mai Jidda tuwon da kake ci. Na san ita za ta ci, musamman ita da take da ɗanyen jego.
Aisha, na ce miki motar nan tana da matsalar gearbox tun jiya kika sani, ba za ki iya tuƙa ta ba. A'a.
Jiya fa ka ce, amma yau ka yi amfani da ita, har ka yi zirga-zirga da ita.
Bai kamata a ce sa'in sa tana shiga tsakanin ni da ke ba, ai ba zan miki ƙarya ba. Na ce mota ba za ta tafi ba, ba za ki iya tuƙa motar nan ba.
Shi kenan, babu komai. Idan akan gwadaben adalcinka kake, ka sani. Idan kuma akan rashinsa kake, duk ka sani. Babu yadda za a yi maka abinci ka ci, Kuma ka hana wanda yake so ya ci.
Wannan magana ma da kike caza min kai kike wallahi. Kin tsaya a kaina kina ta caza min kai. Me yasa kike haka? A waje mutum bai huta ba, a gida ma mutum bai huta.
Ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan.
Mai nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukuman. Dokan kantar laifi ɗan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu.